Ni an zaɓe ni a ƙarƙashin jam'iyya ta adawa. Saboda haka ina alfahari da haka, domin wannan jam'iyya ta al'ummar jihar Kano ce, kuma su suka zaɓe. Amma na gaya masa zaɓe ya wuce, yanzu lokaci ne da kowa zai zo zaɓaɓɓe ya fara yi wa al'ummarsa aiki kamar yadda ya yi. To da haka za mu ba su haɗin kai matuƙar jihar Kano za ta samu alheri daga gwamnatin tarayya. Matuƙar za a kawo mana wato ingantaccen tattalin arziki, za a kawo mana projects, za a tallafa wa mazajen matasanmu maza da mata su samu ayyukan yi. Wannan karo za mu ba da.
Ƙara lafiya.
Na kuma yi magana a kan illoli da yawanci suke tattare da cire tallafi na 'yan kasuwa a kan harkar mai. Don dole mu gaya musu. Na kuma ba da shawarwari a maimakon ta yadda za a yi a taimaka wa al'ummar Najeriya a rage musu raɗaɗin wannan abin da aka yi a kan. Kuma alhamdulillah, record yana nan akan cewa mun faɗi abin da ya kamata mu faɗa. Amma kawai sai na fara ji a social media 'yan adawa na cewa an kira shi Abuja, an dakatar da shi daga rusau a jihar. Har wani ƙato mara tunani yana challenge ɗinmu, yana cewa in mun isa mu fito mu ci gaba da rusau. Kuma muna cewa sai ya isa wanda muka fito mu rusau ɗin shi ya Akwai shakiyanci, akwai rashin kunya. Shakiyancin shi ne sanda shi yake kwashe dukiyoyin al'umma suna ina? Ainihin da na hau, saboda mu open government ce, kowa na da damar da zai ba mu shawara. Da yawa mutanen Kwankwasiya da ma da bayan Kwankwasiya ba, ai sun zo suna ba mu shawara, kuma mun saurare su. Duk wanda zai zo da shawara sai mun tsaya mun saurare shi, mun ji me yake so a yi. Amma a ƙarshe za mu ba shi amsa gwargwadon abin da mu muka fahimta, wanda bai fahimta. A su tasu gwamnati, baka isa ka tinkari gwamna ka ba shi shawara. Kowa tsoro yake, kowa tsoro yake. Ku saboda haka su suna zaton abin da ya faru a wancan lokaci gwamnatin Kwankwasiya ma haka ne, ba haka ba ne ko. Za mu ci gaba da rusau. Kawai haka ake ba a haka. Idan ma ka bar musu, Najeriya ce. Najeriya ce. Kana ji kana gani wata ran zai dawo hannunsu. To Allah ya kiyaye mu kai wannan lokaci mun ƙwace kuma mun dawo da al'ummar jihar Kano dukiyarsu bacin Allah ya yi. Muna gode muku ƙwarai da gaske.
Kuma magana ta cewa President ya hana ni rusau ƙarya ne, ku je ku yaɗa, ƙarya ne. Ba mu yi magana da President a kan wannan ba. Asali ma da muka zo za mu ɗau hoto, duk gwamnoni sun jeru, tun da ya zo wajena ya ɗaga hannunsa, kun san dattijo jinin ba ɗaya ba ne. Amma da ya zo sau uku, Kano ya bugi hannuna, Kano, Kano, sai da na sau uku yana haka. To kai na kai ka je ka zo ya faɗa ya ce gwamnatin jihar Kano ta daina rusau. Jama'a, muna gode muku ƙwarai da gaske, kuma mun gode da aka shigo wannan gida da sallar Juma'a. Muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu rana da kyau mu sake haɗuwa a wannan hall. Domin Allah ya za mu yi sustaining wannan ta yadda za a dinga gaisawa ana samun albarkacin juna. Kamar yadda mai girma ya faɗa, sai an yi mana addu'a. Idan a da iya mu ya mu ne, yanzu nauyin mutum fiye da miliyan 20 yana kan. Kullum files tun da muka shigo wannan gidan ga su nan, ba mu taɓa fita kafin ƙarfe 3:30 zuwa 4 ba. In ka je gida babu zama, asuba ta yi sai ka yi sallah wataƙila 6 za ka kwanta. Kafin ma ka juya, waɗannan mutanen sun cika mana gida, sun dame mu. Muna gode muku ƙwarai da gaske. Allah ya bar zumunci, Allah ya muku da lafiya. Assalamu alaikum.